Za a ji cewa 'yan sanda a China sun ce an kashe mutum shida a wani harin wuƙa da aka kai kan makarantar yara da ke kudu maso gabashin ƙasar. Shugaba Ali Bongo Ondimba na Gabon ya sanar da shirinsa na sake tsayawa takara karo na uku a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Agusta. Hukumar NDLEA a Najeriya ta ce ta kama tabar wiwin da nauyinta ya haura kilogram 4,500 a jihohin Legas, Adamawa da Osun. Ƙungiyar Action Aid mai yaƙi da talauci ta ce dubban magidanta na sake tsunduma cikin matsanancin talauci a wasu ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya.
Gaskiya dole kowa a Najeriya yanzu mu yi la'akari da wannan canji da muke ba fama da shi, sai kuma mu canja yanayin tafiyar da rayuwa. Saboda abin da da ake iya kashewa a cikin iyali yanzu ba za a iya kashe shi kamar haka nan ba.
Akwai ƙarin bayani akan wannan da ma wasu rahotannin bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Kwana guda a soma gudanar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO a Lithuania, shugaban Sweden da Turkiyya na gudanar da taron keke da keke a ƙoƙarin ganin Turkiyya da ta ɗagawa Sweden kafa domin shiga ƙawancen wannan ƙungiya.
The Swedish Prime Minister Ulf Kristersson will make a
Wakilar BBC ta ce Prime Minister Sweden Ulf Kristersson zai nemi alfarmar ƙarshe a ƙoƙarin shawo kan shugaba Erdogan na Turkiyya da janye adawar ganin sun kasance cikin NATO. Gwamnatin Turkiyya ta dage kan dole Sweden ta ɗau matakan daƙile mayaƙan Kurdawa da ake zargi na zama a ƙasar ta. Mr. Kristersson ya ce Sweden ta yi wa dokokinta kwaskwarima da ɗage haramcin cinikin makamai ga Turkiyya. Shugaba Biden da ke rangadin gajeren lokaci a London a hanyarsa ta zuwa taron ƙungiyar tsaro ta NATO zai gana da Prime Minister Rishi Sunak da Sarki Charles na uku.
The president is expected in Downing Street this morning for talks with
Wakilin BBC ya ce a gidan gwamnati na Downing Street a yau da safe, yaƙin Ukraine da kuma batun sauyin yanayi na daga cikin batutuwan da ake sa ran tattaunawar tasu za ta mayar da hankali kafin daga bisani tafi fadar Windsor. Birtaniya da sauran mambobin NATO sun nuna matuƙar damuwa kan matakin gwamnatin Amurka na baya-bayan nan na baiwa Ukraine shu'umin bam mai 'ya'ya. Ukraine ta ce ba za ta yi amfani da irin wannan bam ɗin ba a Rasha ko kuma yankuna masu al'umma. Sai da ofishin jakadancin Rasha a Washington na ikirarin cewa wannan mataki na Amurka ba shi da maraba da laifukan yaƙi. 'Yan sanda a China sun ce an kashe mutum shida a wani harin wuƙa da aka kai kan makarantar yara da ke yankin Guangdong a kudu maso gabashin ƙasar.
Police said one person was injured and that a
Wakilin BBC ya ce 'yan sanda sun ce an jakata mutum guda, sannan kuma akwai wani mutumi shekara 23 da shi kuma ya mutu da aka kama. Kakakin shugaban yankin da ke birnin Xinjiang ya shaida 'yan jarida cewa mutum uku cikin waɗanda aka kashe ƙananan yara ne, sai kuma malama guda da iyaye guda biyu. Har yanzu dai ba a kai ka kammala fito da bayanai ba akan wannan hari. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan sama mai ƙarfin gaske na ci gaba da ɗaiɗaita yankunan arewacin Indiya ta hanyar haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa. Aƙalla mutum 28 kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu yayin da gadoji da gine-gine ke rushewa. An sake fitar da gargaɗi kan yanayi mai muni a jihohi irin su Himachal Pradesh da Uttarakhand da Jharkhand. Sannan ana aikin kwashe mutane a yankunan da suka fi fuskantar barazana irin su Punjab. A Delhi da ƙawayen birnin da kewayen birnin an rufe dukkanin makarantu a yau Litinin saboda fargaba ambaliya daga kogin Yamuna da ke iya ɓallewa. Wannan shine ruwan sama mafi ƙarfi da ake gani a birnin cikin shekaru 40. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama sabon shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. ECOWAS ta zaɓi Tinubu a wannan mukami a taron da shugabannin ƙasashen ƙungiyar suka gudanar a Gini Bissau. A lokacin tsokacinsa bayan wannan zaɓe, shugaba Tinubu ya alkawarta aiki tuƙuru wajen kare muradan Afirka, musamman a fannin wato dimokuraɗiyya. Shugaba Tinubu ya karɓi wannan jagoranci ne a daidai lokacin da ake fama da ƙaruwar matsaloli na tsaro a yankin da kuma ƙaruwar hare-haren ƙungiyoyin jihadi da sojoji da ke juyin mulki a wasu ƙasashen na yammacin Afirka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin ne daga Gabon, inda shugaba Ali Bongo Ondimba ya sanar da shirinsa na sake tsayawa takara a karo na uku a zaɓen ƙasar da za a yi a watan Agusta mai zuwa. Mr. Bongo mai shekara 64 a duniya ya gaji kujerar shugabancin ƙasar ne daga mahaifinsa Umar Bongo a shekara ta 2009. Shi kansa Umar Bongo ɗin ya jagoranci ƙasar sama da shekaru 40. Gade Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton.
Iyalan gidan Bongo ke jagorantar Gabon cikin sama da shekara 55.
An yi zargin zaɓen ƙarshe da aka yi a ƙasar a 2016 cike yake da maguɗi. A zaɓen da Ali Bongo ya nasara a kan tsohon shugaban ƙungiyar haɗin kan Afirka AU, Jean Ping, da ƙuri'a ƙasa da 60,000. Daga baya Mr. Ping ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan nan kuma an ƙwace fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye. Sai a wannan shekara aka ba shi damar barin ƙasar cikin kusan shekara 5 na haramta masa tafiye-tafiye.
Nous allons et nous pouvons faire du Gabon un
Ali Bongo ke cewa, muna so kuma za mu mayar da Gabon babban ƙasa, ƙasar da tafi haka, ƙasar da za ta yi wa mutane daɗi wajen rayuwa. Wannan ne burina na ko da yaushe kuma ko a gobe. Za a iya sukata a wurare da dama, amma dai ba a kan rashin burin ciyar da ƙasata gaba ba. Kun san ni, burgewa ba ta cikin kalmomina da nake amfani da su, kuma ba ta taɓa kasancewa ba. Bayan sanarwar Mr. Bongo, magoya bayansa sun cika Libreville, babban birnin ƙasar, da murna da shewa. Bongo mai shekara 64 ya yi fama da shanyewar ɓarin jiki sama da shekara 5. Daga baya an ta yaɗa jita-jita game da lafiyarsa. Domin musanta haka, ya fito ya yi bayani a kafar sadarwar ƙasar a wani yanayi da aka daɗe ba a gansa ba.
An gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, hukumar hana sha da fatauci miyagun ƙwayoyi a ƙasar NDLEA ta ce jami'anta sun kama tabar wiwi da nauyinta ya haura kilogram 4,500 a jihohin Legas da Adamawa da Osun. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Femi Baba Femi ya fitar, ya ce jami'an hukumar sun kuma kai samame wata masana'antar da ake sayar da tabar wiwi a jihar Ogun tare da kama mutum huɗu da ake zargi da hannu a cinikin tabar, ciki har da jami'an wata majami'a. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta NDLEA ta ce ta samu nasarar kama tabar wiwin da aka cuɗanya ta da kemikal ɗin ne yayin wani sumame da suka kai kamfanin da ake haɗa wiwin da ke Shagamu a jihar Ogun, wanda kuma ta ce yayin sumaman sun kama wani mutum da suke zargin shine mai kamfanin da ke samar da ita. Haka kuma sun samu tabar wiwi da nauyin ta ya kai sama da gram 1,000 da litar kemikal ɗin da ake zubawa a wiwin da ya kai lita 20 da kuma maganin tari mai yawa. Kazalika da NDLEA ɗin ta ce sai da ta ɗauki lokaci tana tattara bayanai na sirri kafin ta kai ga gano inda ake samar da wiwi ɗin wadda take halaka kashi 70 cikin 100 na waɗanda ke ta'ammali da ita. Femi Baba Femi dai shine mai magana da yawun hukumar ta NDLEA a Najeriya, ya yi ƙarin bayani.
Our men in Lagos were able to intercept that.
Jami'anmu sun yi ƙoƙari wajen kama kusan tan 5 na tabar wiwi a makon da ya gabata, wanda mafi yawancinsu an shigo da su ne Najeriya daga ƙasashen waje ta gaɓar ruwan teku da ke Legas. Dukkansu kuma mun yi nasarar kama su. Baya ga Legas kuma mun kama wasu miyagun ƙwayoyin, musamman ma tabar wiwi da aka yi safararta daga yankin kudu maso yammacin Najeriya zuwa jihar Adamawa don raba ta a Yola da Mubi da jihar Gombe. Mun dai kama motar da aka ɓoye tabar wiwi sumki 544 ɓoye a cikin kwalin Indomi, sannan aka jera kwalin Indomi na gaske a gaban kayan mayan.
Haka kuma Femi Baba Femin ya ce hukumar tasu ta kama wasu mutane a jihohin Anambra da Delta da suke siyar da wata tabar wiwi da sauran miyagun ƙwayoyi. Cikin waɗanda suka kama ya ce har da mata da malaman coci.
We have been working on some syndicates of fentanyl, the dangerous opioid.
Har ila yau kuma mun samu nasarar kama tabar wiwi da tafi kowace haɗari ga lafiyar masu ta'ammali da ita a jihar Anambra. Sannan a 'yan kwanakin nan da suka wuce mun kuma sake kama mutum huɗu, sannan kuma muka yi nasarar kama wasu a Delta, wanda a nan mutum biyu daga cikinsu manyan jami'ai ne a wani fitaccen coci a Warri. Sannan mun kama wasu mata biyu da suke wannan ta'asa tare da su.
Who help them in the course of trafficking this particular drug.
Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin a Najeriya ke cewar ta samu nasarar gano wata motar J5 da ta jima a ajiye makare da buhun tabar wiwi 25 da nauyinsa ya kai giram 300 a jihar Osun a ƙarshen makon da ya gabata. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To.
To a nan kuma ƙungiyar da ke yaƙi da talauci a duniya ta Action Aid ce ta ce dubban magidanta ne ke fama da matsanancin talauci da tsadar rayuwa a duniya, musamman a ƙasashen da ke nahiyar Afirka da Asiya da kuma yankin Caribbean. A cikin rahoton da ƙungiyar ta fitar ta ce yankin wato yaƙin Rasha a Ukraine da kuma tsadar fetur ne suka ƙara tsawon rayuwa ga al'umma. Ga Zubairu Ahmad Kasarawa da wannan rahoton.
Malam, na tufa. 300 malam. Ba ₦150 tauna haka nan.
Wannan wata kasuwa kenan inda jama'a ke hada-hadar ciniki a cikin wani yanayi na tsada. Farashin kayan abinci da dangoginsa na karuwa cikin sauri tamkar wutar daji, lamarin da ƙungiyar mai yaƙi da talauci a duniya ta Action Aid ta bayyana a rahoton da ta fitar bayan gudanar da bincike a ƙasashe 14 na duniya waɗanda ke nahiyar Afirka da Asiya da Caribbean. A cewar Action Aid, al'umma da dama ne a waɗannan ƙasashe ke fama da hauhawar farashin kayan abinci da takin zamani da kimanin kashi 115, yayin da farashin man fetur ya kai kashi 80 cikin 100. Malam Aminu Aliyu Barkeji magidanci ne a jihar Sokoto, ya bayyana yadda tsadar kayan masarufi ta shafe shi.
Rayuwa yanda take, gaskiyar magana akwai ƙalubale sosai sosai, saboda in ka dibi yanayin kayan abinci, tsadar tasu har ta wuce yanda duk zaka iya misali, wanda a da kuma ba haka ba ne. Idan ka ɗauki ɓangaren sauran kayan tumatur da su attarugu da su tattasai, su waɗannan abin ma magana. A taƙaice dai, duk abin da za a iya cewa cefanen magidanci a yini, gaskiyar magana ba lallai ba ne ₦2,000 su iya wa mutum.
Hajiya Soyaba Muhammad Ɗankabo ita ce daraktar tsare-tsare ta ƙungiyar da ke yaƙi da talauci ta Action Aid. Ta yi ƙarin bayani game da wannan rahoto.
Ganin mahimmancin wannan ƙasashe guda biyu na Ukraine da Russia da suke fama da yaƙi. Abin da ya sa kuma wannan abin ya shafi da wasu ƙasashe shine su Ukraine da wayannan ƙasashe sun kasance ƙasashe ne wanda suke fidda kamar hatsi, abin da suka shafi kamar alkama. Ya jefa wasu ƙasashen a cikin fitina kuma hali na talauci, saboda abinci ya fara yin karanci faɗin duniya baki ɗaya. Ana duba ga ta ina ne ainihin yunwa abin nan shafe su.
Waɗanne abubuwa ne aka mayar da hankali kansu wajen yin bincike inda aka tabbatar da waɗannan alƙaluma ɗin da kika ambata?
To kamar kaga abin da mutane suka fi yawan amfani da shi, abin da kamar biredi, wanda binciken ya nuna cewa ya karu da kusan kashi 55 a wato kuɗin da ake sayan biredi da shi. Sannan taliya, yawanci abinci ne wanda talaka nan da nan zai sa a tukunya ya dafa, a dafa ba tare da an sami an kashe an kona itace ko kuma abin girki da yawa ba. Sai kuma abin nan mai na dafa abinci da su abin da suka shafi cooking gas da kuɗin fetur na sa a mota. To duk wa'annan sai aka lura cewa sun karu da yawa.
Kazalika, daraktar tsare-tsare ta ƙungiyar Action Aid ɗin ta bayar da shawarar yadda ya kamata al'umma su tafiyar da rayuwarsu, inda ta kuma bayyana yadda gwamnatoci ya kamata su samar da hanyoyin rage radadin talauci ga al'umma.
To a halin gaskiya dole kowa a Najeriya yanzu mu la'akari da wannan canji da muke ba fama da shi, sai kuma mu canja yanayin tafiyar da rayuwa. Saboda abin da da ake iya kashewa a cikin iyali yanzu ba za a iya kashe shi kamar haka nan ba. To shawarar da muke ba gwamnati shine a fuskanci the rural development.
Wato bunƙasa yankunan karkara.
Yankunan karkara ya kamata a yi tsari na gaggawa a kai tallafi wa mutane. Kuma akwai haraji da yawa da ake tsora kan mutane. Ya kamata a yi sassauci wajen karɓar haraji.
Hajiya Suwaiba Muhammad Ɗankabo kenan ta ƙungiyar Action Aid a cikin rahoton Zubairu Kasarawa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji 'yan sanda a China sun ce an kashe mutum shida a wani harin wuka da aka kai kan makarantar yara da ke kudu maso gabashin ƙasar. To madalla, gamayyar kungiyoyi masu sarrafa shinkafa na ƙasashen yammacin Afirka sun gudanar da wani taro a Abidjan, babban birnin Ivory Coast, inda suka tattauna yadda za a inganta noman shinkafar da musayar ta tsakanin ƙasashen. Wakilan ƙasashen na ECOWAS da suka halarci taron sun kuma tattauna yadda za su daƙile fataucin shinkafa daga ƙasashen ƙetare domin bunƙasa kasuwancin. Peter Dama shine shugaban ƙungiyar masu sarrafa shinkafa a Najeriya kuma shugaban gamayyar ta ECOWAS. Yayi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
An tattaro jama'a duk daga ƙasan Afirka
Sun zo sun haɗu a nan a Abidjan a Cote d'Ivoire. An dudduba yadda abin da ya kamata a yi a madadin yadda za a samu cin shinkafa, ci gaba da noman shinkafa, da yadda kuma climate change take zo.
Wato sauyin yanayi.
Yawwa, za ta samu damuwa ga manoma.
Idan na fahimce ka, hanyoyi ne na yadda Afirka za ta ci da kanta ta ɓangaren shinkafa.
Haka din ne, amma kuma yadda za ta samu karuwa, ta samu karuwa don ta ciyar da
To akwai kamar wani abu da kuka tattauna na yadda za a taimaka ma manoman shinkafar?
A ƙwarai da gaske, kowa ya riga ya faɗa irin damomin yadda suke da shi da kuma yadda suke nema a taimaka. Mu a Najeriya mun nuna namu damomi.
To gashi kuma kuna wannan taro na haɗin gwiwa, sai kuma wani ɓangare naku suna cewa ba sa son a buɗe kan iyakoki na shigo da shinkafar daga waje.
To malam, buɗe kan iyo, buɗe kan bododi, ai kai ma ka san wannan kasada ne. Ai duk wannan maganan kenan, wani abubuwa da muka ga musu kenan a wannan taron. Cewa mu ƙasar mu a Najeriya, for example, mu yadda ake shigo da shinkafa daga ƙasan Benin zuwa cikin Najeriya, gaskiya mu fa ba mu so. Muka nuna musu cewa kuma su suna mana mummunan barna, kuma su daina.
Taron da kuka yi bai shafi musayar kamar abinci na shinkafa ba tsakanin ƙasashen yammacin Afirka.
Bunƙasa noma, kai duk wani abin da dai ake da shi cikin shinkafa duk ya saba.
Misali, idan an noma shinkafa Nijar, ɗan Najeriya zai iya ci, haka ma ɗan Nijar zai iya cin shinkafar Najeriya?
Eh, duk muna buƙatar haka.
To kuma idan an rufe kan iyakoki fa?
In an rufe kan iyakoki, kaga zai samu mu yi ƙoƙari mu koma noman mu, mu kuma gyara shinkafar mu, mu yi ta yadda ya kamata domin jama'a mu su samu.
Don haka taron bai da amfani kenan.
A kan yaya?
Tunda idan an yi ne don bunƙasa noman shinkafa a Afirka, kuma ku ɓangaren ku ba ku son kuma a buɗe iyakoki.
Wato shinkafar da muke faɗa da suke shigowa, ai ta kasan waje ce, ba ta Afirka ba ne.
To yanzu wace riba kake ganin za a samu a taron da kuka yi na samar da shinkafa a Afirka?
Mun yi kuka, mun nuna musu cewa muna da damuwar maganar smogula. Bayan haka muna so mu Afirka mu yi kasuwancin shinkafa tsakaninmu.
Peter Dama kenan, shugaban ƙungiyar masu sarrafa shinkafa a Najeriya. Yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci.
Bayan da aka sallaci babbar sallar layya, ko yaya cinikin nama ya kasance ga mahauta? Dodo mai nama mafarauci ne a garin Abalak mai kumandan ta jihar Tawa a jamhuriyar Nijar.
Dangance ga aikinmu na kasuwar nama bayan sallah zakuwa yanzu. Dai yanzu dai muna yi a hankali. Har yanzu mutane suna da rauni wajen cin nama ba kaman tun ba a yi sallah ba. Yanzu gaskiya kasuwa sai a hankali, sannu sannu ne muke ta, kuma mutane sun dan sauka ba kamar kusan sallah ba kuma. Dangance da bisar da muke yanka, sai bisa wadda take da lahiya da cikakken mai kuma ita ce muke yanka, ba bisa wadda ba ta lahiya ba. A yau sahiya abun ga na yanka yanzu rago shidda barmin mu da sallah. Mun fara da rago huɗu, kwana na biyu ni ƙara rago guda, kwana na uku ni ƙara rago guda, yanzu ma ni ƙara rago guda, kullum ina ɗan ƙarawa.
Yanzu haka dai farashin masara ya tashin gwauron zabo a wasu yankuna na tarayyar Najeriya. Alhaji Lawal Garba Kurfi shine shugaban ƙungiyar manoman masara ta ƙasa a Najeriya reshen jihar Katsina.
Farashin buhun masara a yanzu a nan dai munan kan jihar Katsina, masara tana kai tun daga buhu akan naira 40,000, 41. Tunda yanzu misali idan aka so ta daga ɓangaren Funtuwa zone aka ɗauko ta zuwa nan ɓangaren Katsina, da kuɗin mota da duk abin da za a yi mata na sufuri, za ta iya kamawa naira 42,000. Abin da nake kalla na farko dai, masarai kamar yadda aka yi noma bara, gaskiya lamari akwai ainihin karanci na wadatuwarta a lokacin da aka noma ta bara, saboda al'amura na wannan insecurity da aka samu na rashin zama lafiya.
Ana sayar da tan ɗaya na alkama suna noman shekarar 2022 a kasuwannin duniya a kan euro 360 tan ɗaya zuwa euro 351. Sai dai ana sa ran farashin zai sauka a ƙarshen wannan wata.
An gaishe ka, Abdu Halilu. To yanzu bari mu koma kan batun siyasa a jihar Sokoton Najeriya kenan, inda wata dambarwa ce ta sake kunno kai.
Inda gwamnatin jihar ta APC ta ce ta kafa kwamitin da zai binciki tsohuwar gwamnati ta Tambuwal kan yadda ta sayar da filaye da wasu kadarorin gwamnatin jihar. Sabuwar gwamnatin ta Sokoto, ko in ce sabuwar gwamnatin ta Sokoto, ta kafa kwamiti ne ƙarƙashin mai shari'a MA Pindiga da barista Nasir Muhammad a matsayin sakatare. Sai dai a nata ɓangaren, jam'iyyar PDP da ke adawa a Sokoto ta ce a shirye take 'ya'yanta da tsohon gwamnan jihar Sanata Aminu Waziri Tambuwal su bayyana a gaban kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa domin gudanar da bincike. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Tun da fara dai gwamnatin jihar ta Sokoto ta ce ta kafa kwamitin ne don binciko yadda aka sayar da motocin alfarma da filaye da take zargin gwamnatin Sanata Aminu Waziri Tambuwal ta sayar ba bisa ka'ida ba. Haka kuma ta ce kwamitin zai duba kan batun raba wasu daga cikin kadarorin gwamnatin jihar da aka yi gwancen su ga wasu shafaffu da mai. Sannan kuma ta ce kwamitin mai mutum biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a MA Pindiga zai duba yadda aka yi da kuɗaɗen da aka siyar da kadarorin da aka sanya sa asusun gwamnatin jihar. Abubakar Bawa shine sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar ta Sokoto, ya yi ƙarin bayani.
Komi ka san shi aikin gwamnati aiki ne mai tsari, ko ina akwai dokoki da suke da yadda za a ci da abubuwa. Haka shi ma batun da abin da ya shafi gwanjon kayan gwamnati, shi ma akwai dokoki da ka'idoji. To haka shi ma abin da ya shafi sai da gidajen gwamnati. To duka ba a bi wannan ka'idoji da tsare-tsare nan da dokoki sun kai ba.
Amma ba kwa gani kamata a ce an biya layi, an mai da hankali kan yin ayyuka abubuwan da za su shafi al'ummar jihar Sokoto?
Ai yanzu muna nan muna ta fama, kuma da izinin Allah abubuwa za su yi kyau. Wannan aiki ne da daban, wannan kuma jagorancin jama'a da kuma ci gaba da wasu aiki gobe da tsaron gwamnati ma yana nan yana ana ci gaba.
Sai dai duk da waɗannan zarge-zarge da gwamnatin jihar ta Sokoto ke yi, ita kuwa babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar ta ce tana maraba da kafa kwamitin. Sai dai ta ce ba a kan gwamnatin Aminu Tambuwal aka fara sayar da filaye ko wasu daga cikin kadarorin gwamnati ba. Hassan Sahabi shine kakakin jam'iyyar PDP a jihar ta Sokoto.
Don kafin yanzu akwai kwamitoci da aka kafa waɗanda mun sha bayanin cewa an kafa su ba bisa ka'ida ba. To watakila saboda wannan ne yanzu ita gwamnatin ta ga lalle abubuwan da take yi tana yin su ne bisa kuskure, shi yasa aka kafa wannan kwamiti. Abin da kenan shine, shin an bi ka'ida wajen sai da waɗannan kayan ko ba a bi ba?
Yanzu dai kwamitin binciken na da watanni 2 da zai tattara dukkan bayanan da yake buƙata, sannan ya mika rahotonsa ga gwamnatin jihar don ɗaukar mataki na gaba. Wanda yanzu dai a iya cewa jihar Sokoto ta bi sahun takwarorinta na Kano da Zamfara, inda sabbin gwamnonin jihar su ma ke binciken tsoffin gwamnonin da suka gada. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Sai kuma Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Paris Saint-Germain ta sayi dan wasan baya Lucas Hernandez mai shekara 27 daga Bayern Munich kan kuɗi fam miliyan 34. Dan wasan, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekara ta 2018 tare da tawagar Faransa, ya lashe kofuna uku da Bayern a kakar wasa ta 2019 da 2020, wadda ita ce kakarsa ta farko a ƙungiyar. Bayan Hernandez ya lashe gasar League da kofi guda biyu, ya taimaka wa ƙungiyar da Hansi Flick ke jagoranta wajen doke PSG inda ta lashe gasar zakarun Turai. Hernandez, wanda ya buga wa zakarun Bundesliga wasa sau 107 ya kuma zura ƙwallo biyu a raga, ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekaru 5. Ya taka muhimmiyar rawa a gasar cin kofin duniya da Faransa ta lashe a Rasha a shekara ta 2018. Amma duk da cewa an zaɓe shi a tawagar Faransa a gasar cin kofin duniya a Qatar a shekara ta 2022, raunin gwiwa da ya samu a wasan su da Australia ya hana shi buga sauran wasannin gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sake nufan Tottenham da tayi na fam miliyan 70 kan Harry Kane. Sabon tayin na Bayern ya biyo bayan tayin miliyan 60 da suka yi a watan da ya gabata, wanda Tottenham ta ki amincewa da ita. Shugaban Tottenham Daniel Levy baya so ya rasa Kane a wannan bazarar, amma Bayern na matsawa, inda ƙungiyar ta Jamus ke neman siyan sabon dan wasan gaba. Har yanzu dai Tottenham na kan bakanta na cewa ba za ta saurari kowane irin tayi da aka yi mata kan Kane ba, saboda ba ta da niyyar sayar da shi a halin yanzu. Ko me masana ke gani kan wannan lamarin na Harry Kane?
Wani lokacin ɗan wasa yakan yi kuskure ya bar ƙungiyar da yake takawa leda alhali yana kan ganiyarsa. Misali, za ka iya kallon ɗan wasa irin su Sadio Mane, wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yana buga ƙwallo sosai, amma yana komawa Bayern Munich ya kasa. Magana da ake ta yanzu ta shi Harry Kane, shekarun shi sun ja. Dan wasa mai shekaru 29 yana taka leda sosai a ƙungiyarsa da ya shafe ma shekaru akalla kusan 10 yana takawa leda. Kana kuma ya tashi ya tafi sabuwar ƙungiya, wadda ƙungiya ce sai ya je ya yi struggling. Ya kamata a ce inda yana da niyyar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, da tintini ya bar ta ya tafi manyan ƙungiyoyi da suka neme shi, ko kuma manyan ƙungiyoyin da yake so ya tafi tun kafin ya kai wannan shekarun, domin burin shi na lashe gasussuka da kofuna ya cika.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sanya farashin fan miliyan 40 kan Romelu Lukaku bayan ta ki amincewa da sabon tayin da Inter Milan ta yi wa ɗan wasan na Belgium, a inda suka tabbatar da cewa ba za su sake ba da shi aro ba. A baya bayan nan rahotanni sun nuna cewa abokiyar hamayyar Inter, wato Juventus, ita ma ta shiga jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 30, ciki ma har da ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya. Inter ta taya Lukaku kan fan miliyan 23, amma tuni Chelsea ta yi watsi da wannan tayin, inda suka ce suna neman su dawo da rabin kuɗin da suka kashe wajen siyansa. Amma duk da wannan kai komo da ake yi kan Lukaku, akwai masu hasashen cewa duk ta kare Chelsea zai koma. Bashir Bobos magoyin bayan Chelsea ne.
Ni zan so a ce ma ya tafi kawai, saboda kaga mu baya da za a ce muna da ɗan wasa duk farkon shekara muna samun matsala da shi, ba son zama yake ba. Tun lokacin da muka saya Lukaku, ni a zuciya na kawai gani nake dama ba wai so yake buga a Chelsea ba, saboda ba zai a ce duk lokacin da za a buga, da za a fara sabon shekara na bal, Lukaku yana nuna cewa ko baya sai ya zo Chelsea ko baya sai ya dawo Chelsea. To mu a irin wannan lokacin da muke nema mu gyara, mu kori 'yan wasa, mu kawo masu wanda suke so su buga mana saboda mu ci wasanni, musamman ma a lokacin da muke neman striker. To gaskiya gwara kawai ya je din.
Manchester United ta samu kanta a tsaka mai wuya, inda Inter Milan ta ki sallama mata golanta Andre Onana. Ƙungiyar ta shiga wannan halin ne bayan golanta ɗan asalin ƙasar Sifaniya David De Gea ya tabbatar da cewa zai bar Manchester United a wannan bazaran. Dan wasan mai shekaru 32 zai bar Manchester United ne bayan kwantaraginsa Old Trafford ya ƙare a ƙarshen watan Yuni. De Gea ya fara taka leda Atletico Madrid, amma ya koma Manchester United a shekarar 2011 kan farashin fiye da fam miliyan 18. De Gea ya shafe shekaru 12 a United, inda ya buga mata wasa 545. 'Yan wasan PSG guda shida sun yi korafi ga shugaban ƙungiyar a kan kalamun da Kylian Mbappe ya yi. Bafaranshan, wanda ake ta kai komo kan yarjejeniyarsa da PSG, ya yi ikirarin cewa zakarun Ligue 1 ɗin ƙungiya ce mai neman rarraba kai, kuma hakan yana kawo cece kuce. Koya masana wasanni ke kallon waɗannan abubuwan da ke faruwa a PSG?
Batun ɗauka ko rashin ɗaukar gasar zakar nahiyar Turai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG don ta rasa 'yan wasa irin su Mbappe, a iya cewa eh ne ko a'a. Abin da ya sa na ce eh, eh ɗin shine idan aka samar da 'yan wasa managarta matasa, kuma aka samar da dukkanin abin da ake buƙata domin a bunƙasa ci gabansu da karsashinsu yadda za su iya gogayya da manya-manyan ƙungiyoyi. Waje guda kuma za a iya cewa watakila rashin ba da abin da ya kamata a ce an bayar domin a samar da managartan 'yan wasa, a gina zuciyarsu, a canza tunaninsu, zai iya kawo cikas na rashin samun abin da suke. Amma kawo yanzu turka-turkar da take tsakanin PSG da fitar 'yan wasansu da kuma tunkarar wasansu da za su yi na wasan zakar na Turai, abu ne zai ɗauki hankalin manazarta harkokin wasannin ƙwallon kafa a duk duniya baki ɗaya.
Yanzu kuma sai mu leƙa fagen dambe tare da Ahmad Wakili Zaria.
A gidan Idris Bambarewa da ke Maraba a jihar Nasarawan Najeriya, Yalo Dan Suru Gura Mada ya fafata tsakaninsa da Shamsu Dogon Dan Bunza, turmi uku aka yi ba kisa. Tula Shagon Tuwo kuwa ya yi kukan kura domin ya buge Shegun na Jafaru Kura daga kudu a turmi na biyu. Kwaro Sarkin Dambe kuwa shi ma ya kukan kuran inda ya buge Goloko daga kudu a turmi na ɗaya. Bahagon Audu Argungu ya fafata tsakaninsa da Bahagon Aliyaro ba kare bin jini. Shagon Shatima kuwa daga arewa ya buge Mai Yan Laya daga Guramada a turmin farko. Damban ya ƙayatar. Shagon Autan Ɗan Bunza ya sake fafatawa da Mai Yan Laya, sai dai turmi uku aka yi ba kisa, amma wasan ya ƙayatar.
To madalla, an gaishe ka Ibrahim Yusuf Muhammad. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mai sallama ina tunasar da ku cewa a shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta labaran da muka wallafa. Akwai karuwar wariyar launin fata da ƙin jinin musulunci a Faransa, sai abu uku da Tinubu zai mayar da hankali a matsayin shugaban ECOWAS. Akwai labarin soyayya tsakanin ɗan Indiya da 'yar Pakistan da ya ƙare a kurkuku, sai a je a duba. A madadin Buhari Muhammad Fage wanda shine haɗa mana.
Wannan shirin Daniel Ochai Sadani da ku Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.